إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 6 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 12 miladiya ta 11 ko ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatun littafin Muwatta Malik za mu tashi, muna kitabu sifatin Nabi, babin da yake karantar da mu siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamu tashi babi na biyu, babu ma ja'a fi sifati Isa ibn Maryam alaihi salam wad Dajjal. Babin da zai karantar da mu abin da ya zo game da siffar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam da kuma siffar Masihu Dujal. Imam Malik ya ce haddathani an Malik, na samu labari daga Maliku, an Nafi' daga Nafi', an Ibn Umar daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullahi dan Umar ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arani lailata indal ka'abati. Manzala ya ce na yi mafarki, na gani a mafarki a wannan daren a bigiran ɗakin Ka'aba. Kina inda ɗakin Ka'aba yake? Yace na yi mafarki na ganni a jikin ɗakin Ka'aba da daddare a mafarki. Fara'aitu rajulan adama, ya ce sai na ga wani mutumi, rajulan adama. Manzala ya ce sai na ga wani mutumi wadda sifar shi ta yi kama da fari amma tana sekewa da baƙi. Shi ake cewa Adam, shine suna Annabi Adam ma alayhi salatu wassalam. Udum Adam shine abin da ake ce shine baƙi, shine kalmar suna Adam, e baƙi. To Annabi Adam alayhi salatu wassalam yana da wannan sunan ne saboda sifarsa fari ne amma tana sirkewa zuwa ga baƙi, wanda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma farin balarabe ne da sifar shi tana sirkewa zuwa ga ja. An gane? Yau wato shi manzo Allah yake cewa na ga fara'aitu rajulan Adam. Manzo Allah ce na ga wani mutumi da kalarsa sifar safari ce tana sirkewa zuwa ga baki, ka ahsana ma anta ra'in min adamin rijal. Manzo Allah ya ce a mafi kyawun sifar da ka iya cewa an ka taɓa ganin wani mutum mai cikakkiyar kamala irinsa, to in ka ga wannan mutumin ka iya cewa ka ga mutumin da yake da cikakkiyar kamala a rayuwarka. Kenan manzo Allah yana cewa ban taɓa ganin mutumin da yake da cikakkiyar kamala. Idan aka ce Adam shine mutum handsome, ban taɓa ganin mutum mai cikakkiyar kamalan halitta da kyawun diri ba irinsa. Akwai riwayar Abi Huraira tana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah yake cewa fa amma Isa fa ahmar. Manzo Allah ya ce amma Annabi Isa alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya ce mutum ne ja. Nan manzo Allah yana ba da labarin Isa dan Maryam ne alayhi salatu wassalam. To amma wannan riwayar ta nuna cewa Isa dan Maryam fari ne wadda farinsa yana sekewa zuwa ga baƙi, kamar ka iya cewa ruwan tarwaɗa a yanzu. To amma kuma wannan riwaya take cikin Sahihain, amma akwai riwayar da take cikin Sahihain kuma daban. Manzala hadisin Abi Huraira, wannan riwayar Abdullahi dan Umar ce. Manzala yake cewa Annabi Isa alayhi salatu wassalam mutum ne ja, jan balarabe. Sannan akwai magana da Imam Al-Qurtubi yayi cewa ruwayar Abi Huraira da ruwayar Abdullahi dan Umar babu cin karo tsakani. A wacce ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jan balarabe, a wannan ruwayar Abdullahi dan Umar, Abi Huraira kai, Abdullahi dan Umar, a wacce ruwayar Abi Huraira ya ce ja, a wannan ruwayar Abdullahi dan Umar ya ce Adam, kenan fari mai sirkin ja. Da aka si wasu malamai suka ce Abi Huraira ya kalli riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira jan ne saboda jan yayi rinjaye akan farin. Da haka sai manzo Allah ya ce masa ja. A wannan riwayar kuma sai manzo Allah ya ce masa Adam, kenan fari ne mai sirkin ja. Akwai lokacin da mutum zai ga wani ya ce kai wani fari ne, amma wani kuma yanka zai ce kai wani kuma baki ne.
Saboda in ka shiga cikin farare baki zaka koma, amma idan ka ɗan haske kaɗan ka shiga cikin baƙaƙe kuma sai ka zama mai haske. Da kowanne ya rawaito abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne saboda sifar da Allah madaukin sarki yau Annabi Isa ɗan Maryam. Sannan akwai riwayar Abdullahi dan Umar, ita ma tana cikin Sahih Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la wallahi ma qala an-nabi laysa ahmar walakin qala bainama ana na'imu ra'aytu anni atufu bil ka'bati fa idha rajulun adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a mafarkin abin da ma ya faru lokacin da manzo Allah ke mafarkin ya ce na ganna a bacci a mafarki ina dawafi a jikin ɗakin Allah mai alfarma. Inda Ka'aba a nan a bigiran Ka'aba shine manzo Allah dawafi ma yake a mafarkin ya gan shi. Yace ina dawafi a jikin ɗakin Ka'aba sai na ga wani mutumi mai sifar farin fata amma tana sarkiya zuwa ga ja, mutum mai cikakken diri. Ibn Hajar yake cewa babu wani cin karo tsakanin wayannan riwayoyin da manzo Allah yake cewa ya gan shi a jikin ɗakin inda Ka'aba da kuma yana dawafi, yana dawafin shine a wajen ɗakin Ka'aba din kenan, shi inda Ka'aba. Na ganna bigiran Ka'aba shine ina dawafi din kenan. Allah ya sa mun fahimta. Manzo Allah yake cewa lahu lammatan, manzo Allah ya ce yana da zubabban gashi, yana da yalwar gashi. Gashin Annabi Isa alayhi salatu wassalam har ma ya wuce kunnensa, shi lamma. Lamma shine zama gashin kai ya sauko har ya zo ya wuce fatar kunne ta ƙasa. Shake cewa lammatan. Da haka manzo Allah ya ce na ga Annabi Isa yana da sauƙaƙƙen gashi mai yalwa da ya sako daga kansa har ya wuce fatar kunnensa ta ƙasa. Da haka wannan shake cewa lamma. Idan kuma gashi ya bai kai kunne ba, ya tsaya a iya nan, gashi ya sauko ya tsaya a iya nan, sai a ce masa faufaru, faufara. Wannan shine kishiyarsa. Ka hasana ma anta ra'in min al-lamami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kyan da Allah ya wa gashin Annabi Isa dan Maryam, ka iya cewa kaman baka taba ganin gashin da ya wuce kunne mai kyau irin gashin da Allah ya wa Annabi Isa dan Maryam ba. Da haka yana da matuƙar kyawun gashi, kuma gashi ya sako ya wuce makunnansa. Ban taba ganin gashi mai kyau da ya wuce kunne irin nashi ba. Akwai ruwayar da aka samu daga Nafi' bawan Abdullahi dan Umar, yake cewa Abdullahi dan Umar ya ce ma tadribu lummatahu baina mankibaihi. Gashinsa, gashin Annabi Isa da ma ya sako ya wuce ma fatar kunne, to ba iya nan ya tsaya ba, har ma gashin nashi yana sauka akan kafadarsa. Saboda yawan gashin da Allah ya masa yana sauka kan kafadarsa. To wannan riwayar da riwayar Abdullahi dan Umar babu cin karo tsakani. Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa yana da lamma. Lamma shine muka ce gashi ya zo ya wuce fatar kunne ta ƙasa ya tsaya. Ita kuma wannan riwayar ta Nafi'u zuwa ga Abdullahi dan Umar ya ce har ma gashin na taɓa kafaɗarsa. Babu cin karo. Suka ce idan Annabi Isa ya sauke hannunsa haka, to gashin yana tsaya iya kunnensa. Idan buƙata ta sa ya ɗaga kafaɗarsa haka, to gashin har zai taɓa kafaɗarsa. Babu cin karo tsakani. Qad rajjalaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma ya taje gashin nashi. Rajjal, ya taje gashin nashi. Shi yasa daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan zaka bar gashi to ka dinga gyara shi, kana taje shi, kana shafa mishi mai. Nana Aisha radiyallahu anha takan taje wa manzon Allah gashin sa, ta shafa mishi mai, ta alkinta masa. Shi yasa barin gashi sunnar Manzon Allah ne, amma da sharadi shine za a dinga gyara shi, ana shafa masa mai, ana kula da shi, ana masa dressing. Amma idan za a bar shi haka abu wargaje, ba yi da wani tsari, ba a kula da shi, wannan kuma ya zama kazanta. Shine babun da za mu ji a gaba, babu sunan fitrati, babin da yake karantar da mu kula da jiki bangarori masu tsada. Fa hiya taqdiru ma'an, ya ce na ga wannan gashin nashi ya taje shi, yana ma digar da ruwa. Wannan ruwan da yake digarwa, malamai suka ce ba wai ana nufin wai ruwa ruwa ne yake diga ba, a'a, tajewar da yayi ne an yi kaman kinaya ne, kinan kaman an yi dan shagube ne game da tsaftarsa da yadda yake kula da gashinsa. Kaman ka iya cewa saboda tajewar da gashin ya samu ya sha mai, kaman ka ce kana ganin kamar ruwa zai daga a jikinsa. Eh, akwai gashin da idan aka mai wani gyara zaka na ganin kaman a jike yake. To irin wannan ake nufi. To amma wannan maganar wasu malamai suka ce ba ma ita ake nufi ba. Akwai riwayar da ke cikin Muslim Ahmad da Abi Dawud, riwayar Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqduru ra'sahu ma'an. Manzo Allah ya ce kan Annabi Isa dan Maryam yana digar da ruwa, wa in lam yusibhu balalun. Manzo Allah ya ce ko da ma a ce ruwa bai taba shi ba, kan shi yana digar da ruwa.
Shi Allah ya masa wannan baiwar. To kaga kenan ko da ma an ce bai zuba ruwan ba, an ga alamar saboda yanayin tajaggan tajakkan ka iya cewa kamar yana zubar da ruwa. Malamai suka ce haka Allah ya halicce shi, shi a koda yaushe kansa da lema, ko da yaushe kanshi da danshi. Kawai ya taje kansa yanzu ya sa kum, raban shi da ruwa misali tun sallah asuba, yanzu idan ya sa kum zai taje kanshi yanzu dan zai fita. To in ya gama taje kan nashi kawai sai fara digar da ruwa. Allah ya masa danshi a kansa, halitta ce natural bai wasa shi kuma kenan. Haka Allah ya masa kanshi baya rabuwa da ruwa, kawai da yaushe kanshi yana digar da ruwa. Akwai riwayar Bukhari daga Salim, daga baban shi Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa idza rajulun adam sibdu sha'ri. Manzo Allah ya ce na ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam mutum ne kyakkyawa, halittarsa tana da matuƙar kyau, mutum ne mai cikakkiyar halitta, gashin shi kuma a sake yake, kenan gashin shi a sake yake ba a dunkule a cuccura ba, da gashin shi kaman ka ce a kodayaushe cikin tajuwa yake. Muttaki'an ala rajulain, manzo Allah yake cewa na gan shi ya dogara akan mutane biyu, na gan shi ya dogara kan mutum biyu. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, da yake wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari hadisi na 5902, ya ce na ga Annabi Isa dan Maryam ya dogara kan mutane guda biyu, wannan kafadarsa a nan. Ibn Hajar sai yake cewa a juzu'i na 9 ji na 10 da yake sharhin wannan hadisin, ya ce ban san sunan wayannan mutane guda biyun ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa mana su ba, kuma ba abin da za mu yi kintata mu ce ai in aka duba tafiya kaza manzo Allah ya da wani da wani, ai ba manzon Allah ba ne, ana magana akan Annabi Isa dan Maryam ne. Da haka in kaga an faɗi sunan wayannan mutanen sai shi manzon Allah ne zai gaya mana cewa wane da wane ne cikin sahabban shi ma. Da haka ba manzon Allah ya ce abin nan, Ibn Hajar ya ce ba mu san sunan su ba. Au ala awatiqir rajulain, ko kuma ba ya dogara akan mutane guda biyu, a'a, ko kuma ya dogara ne akan kafaɗin mutane guda biyu. Magana ta fari, kana iya dogara a jikin mutane su sa ka a tsakiya don kar ka faɗi gefe da gefe, wannan ka dogara a jikin mutane. Kana iya riƙe hannayensu haka ya zama ka dogara a jikinsu kana tafiya don kar ka faɗi, shi ma ka muttaki'an ala rajulain ne. To amma wannan shakka daga rawin ta nuna asalin yadda sifar dogaran ma yake, shine ya ɗaura hannunsa ɗaya akan kafaɗar ɗaya, ya ɗaura hannunsa ɗaya akan kafaɗar ɗaya, da haka sai dogara a kansu, da haka nauyinsa yana kan wa'annan mutane guda biyun. A riwayar Musa ibn Uqba yake cewa wadi'un yadayhi ala mankibai rajulin, ya ɗaura hannunsa akan kafaɗin mutane guda biyu, ya tsufu bil Ka'aba. Manzo Allah ya ce na gan shi yana dawafi a jikin ɗakin Allah mai alfarma, yana dawafi, wa yatawafu bil baitil atiq. Da haka manzo Allah ya ce na gan shi yana dawafi jikin ɗakin Allah mai alfarma. Fasa'altu man haza, manzo Allah ya ce sai na yi tambaya. Zahirin ruwaya a nan tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya tambaya, tunda kuma mafarki ne ba zai wuce mala'iku ya tambaya ba, wallahu a'lam. Manzo Allah ya ce sai na yi tambaya, qila, sai aka ce min ai hadhal masihu Isa ibn Maryam, sai aka ce min wannan wanda ka ganshin nan shine Isa dan Maryam. Da wannan malamai suka ce ya halatta idan aka samu wasu dalilai da shari'a ta yadda da su, yaro yayi intisabi zuwa ga sunan mahaifiyarsa. Yanzu idan aka samu li'ani tsakanin uwa da uba, uba ya kore yaro ya ce shi bai yadda wannan ɗan ɗansa ba ne, uwa ta ce ɗanka ne, ya ce ba ɗana ba ne, aka yi li'ani, aka yi tufan alatsi ne, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul Nur, uba ya kore. To yanzu wannan yaron, ita uwar ai da ta haife shi a cikin ta ba ta ce ba ɗanta ba ne ai, yan shine da ba shi yake ɗaukan cikin ba zai ce ba ɗan shi ba ne. To yanzu a nan shine sai malamai suka ce yaron zai dinga amfani da sunan mamarsa, sai ce Abubakar Zainab. Haka a makaranta ma zai sa Abubakar Zainab, a ce waye baban, ina sunan babanka ake so, ya ce a babu, ni din ina amfani da sunan mamata ne. Baka da baba ne? Ya ce a rajistara wannan ba layinka ba ne, kawai sunana Abubakar Zainab ka sa a haka. Ba a yadda ya ce tsaya da wani bincike ba. Idan mata ta haifi yaro ba ta hanyar aure ba, ta dan irin abun wasa ɗin nan da ake a layi hakan nan, ta dan yi abun yawace yawace kaɗan haka, sai dan samo yaro. Don da samo yaro shi ma ko da akwai wanda ya mata cikin an san shi ya yadda, to in dai matuƙar ba aure suka yi ba, to za ta zai dinga amfani da sunan uwarsa ne. An gane? Amma idan har ya aure ta, suka yi cikin, mu gane bambancin nan, suka yi cikin ya aure ta, ba hana mutum mace ta yi aure da cikin shege ba, musulunci bai hana ba. Wadda manzo Allah ya hana a take ta ita ce baiwa da aka samo ta da ciki, amma mace ta yi cikin shege za a iya aurenta in dai wanda ya yadda ya san da cikin, ko kuma kaddara ma dama shi ya ma mata, za su yi auren su, auren su ya inganta, shari'a bata hana ba.
Duk da Malikiya suna ganin cewa aure bai da ciki bai inganta, amma maganar jumhur ta fi ƙarfi, tunda ba samu nassi da hana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Masal Usaimin a cikin sharhin da Sahih Muslim juzi na 5 ya magana doguwa kan wannan, haka na Azim al-Abadi a cikin Al-Ma'bud a sharhin Sahih Bukhari, duka sun yi magana kan cewa babu wani nassi da ya hana a shari'ance. To da haka idan mutumin ya yadda dan shi ne, ita ma ta dan shi. Na alaji? A babu sai ta haihu, da cikin za a daura auren alaji. Shine maganar da dama muke yi. Babu da yin da ya hana cewa da cikin ba za a daura auren ba.
Ya matsayin yaron kenan ya ma'ana.
Shine idan ka yadda ɗanka ne, ka amince ɗanka ne, ka yadda dama kai kai mata abin. To yanzu yaron a nan malamai suka ce a rufe asirin ya bi biyarin sunanka ya fi da a tona asirin a ce kare biyarin sunanka. Tunda ka yadda ka amince kai kai dama kuma kai kayin. To yanzu a ba wa rayuwar yaron kariya, ya zama idan an haife shi a gidanka kamar suna kamar komai ya amfani da sunanka, an fi ba wa rayuwar yaron tsaro da kariya da kare al'umma sama da a tona asiya ce ba ɗansa ba ne, ya je ya ce bari ya ɓata rayuwar 'ya'yan wasu kamar da shi ma ka ɓata rayuwarsa, ko ya tashi ya kashe uwarsa, ko ya nawa suka kashe iyayensu da yawa ai. To duk wannan maslahar shari'a ta duba ta ce bari a ba da kariya.
Malam, idan sai
Ga hadisin Jurayj ma, man abuka, waye babanka, kuma cikin shegi ne ai. Ce waye babanka, ya ce mai kiwon dabbobi ne babana, kuma ɗan shegi ne.
Idan sai bayan an ɗaura aure cikin ya bayyana.
Eh, ko da ba kai kai ba, in dai ka amince ka yadda, a nan ne in ba naka ba ne.
Bai sani ba.
Eh, in shine shi nake kai ka.
Bayan an ɗaura auren kuma sai aka ganta.
A nan idan ba cikin ka ba ne, in dai ba cikin ka ba ne, amma an daura sai gane tana da ciki, amma cikin ba naka ba ne, auren ku yana nan. Kawai sharadin da malamai suka sa shine ba za ka shayar da gonan wanda ruwanka ba. Shine hadisin manzo Allah, kuma kada ka shayar da gonan dan ai ba naka ba ne. To yanzu sai kai ba za ka sake takarta ba. Eh, in ma ka take ta daga nan da kaci sai ka tsaya. Idan baka yi ba kuma shikenan sai ka batta. Amma matar ka ce zaka ciyar da ita, aka mata komai, ka rufa mata asiri. Idan ta haihu daga cewa ai baban yaron, ta ga ka baban shi, sai kai a zauna a yi abu cikin rufin asiri. Eh, a yi cikin rufin asiri, to zaka dinga kawo kuɗin pampers, kuɗin komai zaka na, eh, ya yadda. Kai kuma ka riƙe yaro, uwar shi ta shayar da shi, wannan babu komai, daga cikin gaba kuma shine naka. Eh, al'umma tana son a dinga rufa mata asiri ne, to nan asiri bai da daɗi cikin musulunci. Eh, wannan shi masalih da shari'a take duba fa. Eh, masalih in ka duba abin zaka ga gwanda a samu maslaha da a ci an tona abin. Eh, rufin asirin yafi, dan in aka zo aka tona din ma daga ƙarshe za a zo a nemi rufin asirin kuma. To gwanda a nema tun a karan farko.
Wannan shi akwai wani karatu ma ai cewa idan mace wayward ne ko mai zan faɗa da Hausa. Kawai ga ta ga ita kawai. Ana so a aurar da ita. Idan aka aurar da ita mu guda 10 Allah ya kiyaye da suke neman ta nan an kulle ta. Sauran sun abin nan. Wata kada ya kyama irin wayannan mata.
Oh eh, haka kar a yi kyama irin su.
Idan aka kyame su za su ɓata mu gaba ɗaya.
Sosai haka ne, sosai sosai.
To sai na ɗauke ta na ɓoye ta na auren da ita na aure ta. Sauran fa babu ba wanda za su je su ke.
Haka ne, kun gane maganar sa? Wato yana nufin irin wayannan matan da wannan tsautsayin ya same su, idan ana nuna musu kyama kowa ya ce ba zai aure su ba, to za su ci gaba da lalata al'umma ne. Amma idan kai ka ce bari ka tare ɗaya, wannan ma ya tare wata, sai a waye gari babu wanda za su lalata sauran al'umma a baya. Kwarai da gaske. Qila hada Isa, haza Isa ibn Maryam, aka ce hada da Masihu, wannan shine shafaffe Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam. To wannan kalmar Almasihu shafaffe, malamai da yawa sun yi mata fassara daban-daban. Wasu suka ce abin da yasa aka ce shafaffe shine shafaffe da mai. Lokacin da aka haife shi daga cikin mahaifiyarsa ya fito duniya yana mulke da mai, shi Almasihu shafaffe da mai. Wasu suka ce a'a, lianna Zakariya masahu, suka ce a'a saboda lokacin da aka haife shi Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ya shafa shi, ya shafa jikinsa. Annabin Allah yana da karamat, yana da mu'jizat, ya shafa shi sai zama shafaffe ga daga Zakariya alayhi salatu wassalam. Wasu suka ce a'a saboda duk lokacin da wa ubriul akmaha wal abrasa uhil mauta bi idhnillah, in yanzu kana da makanta ya zo shafa idan ka kawai idan sai ya buɗe, kana da kuturtaka ya shafa hannunka kawai sai ya buɗe, kana da jinya daga ya shafa wajen kawai sai ta warke. Wannan shafa marasa lafiya da yake a warke sai aka ce masa Almasihu mai shafa mutane su warke. Wasu suka ce a'a saboda tafiyar da zai a doron ƙasa cikin sauri, idan yana tafiya yadda ka san baya taka ƙasa, yadda ka san saboda saurinsa, an gane saurinsa, shi za ki sa Almasihu, kaman ka ce baya shafar ƙasa, an gane, kamar ka ce bai taka ƙasa, kaman ƙasa kawai shafanta yake yi.
Mu idan muna tafiya za ta ƙasa muke yi. To shi kuma Allah sai masa wata baiwa, in yana tafiya a doron ƙasa, saboda saurin da zai wajen zagaye duniya wajen faɗa da Dujal da suka shi Yajuju Majuj da waye, wannan tafiyar da zai a doron ƙasa wajen neman Yajuju da neman su Dujal da waye ɗin nan, sai ya zama kaman baya taka ƙasa, shi kaman shafan ƙasan kawai yake yi, sai dai kawai na tafiya haka, mun gane? Za ka kawai kaman shafa ƙasa yake, kaman shafa ƙasa yake yi, kaga ce mishi Almasihu. A wasu kuma suka ce a'a, ba wannan ba ne sai aka ce Almasihu. An ce masa Almasihu ne saboda kowane mutum a halittarsa Allah ya masa cikin kafarsa akwai doro. Me sunan shi da Hausa? Wannan kwarin da yake cikin kafa kaɗin nan. Oh, kwarin kafa ko? To wannan kwarin kafa, to wannan dan kwarin da kowa yake da shi, to shi bai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da shi. Eh, flat ne. To da haka duk inda zaka yi tafiya kai da irin wannan, to in dai har zaka yi tafiya, to ba za ka dinga tafiya irin ta sai ka ɗaga duniya sannan ka ɗaga kafa ba. Ai yanzu mu sai mun ɗaga duniya muke ɗaga kafa, sai mun ɗaga duniya ta baya muke ɗaga kafa. To manzo Allah yana tafiya kawai haka yake yi. To Annabi Isa ma haka. Shi yasa wannan kai gab da kake ɗauka na ka ɗaga duniya sannan ka ɗaga kafa ɗin, idan mutum baya ɗaga duniya, ɗan wannan a 1 bisa 10 sakan ɗaya da kai kake ɓatawa, shi baya ɓata, da haka zai bi ka tafiya. Da haka sai zama kawai shi kaman baya taka ƙasa, kawai sai kana ganin kaman kawai tafiya sa zaka na ganin kaman shafa yake. Wannan shine fahimtar wasu malamai. A wasu kuma a yaren Ibraniyanci suka ce ma'anan Masih a yaren Ibraniyanci masaha ne da Ibraniyanci, masaha ne da Ibraniyanci, kaman Musa Musha ne da Ibraniyanci. To Masihu masaha ne. Balarabe da yake bai da kalmar masaha sai ce Masihu. Da yake mazalla Balarabe na ga Larabci sai ce Almasihu. Abin da ake nufi da masaha da Ibraniyanci shine as-siddiqu. Me cikakkiyar gaskiya. To amma wannan maganar malamai suka ce Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya wuce matakin siddiqiyya, matakin annabta yake, dan mamaci as-siddiqiyya. Thumma idza bi rajulin ja'adu, manzala ce sai kuma na ga wani mutumi, sai gani ga wani mutumi ja'adun, kanshi ya ciccure, qadun, kanshi a daddaure, yayi cibir cibir gonan aya. Awarul ayn, manzala ya ce yana da ido guda ɗaya, ka annaha inabatun qafiya, manzala ya ce kaman ka iya cewa inabi ne da yake yawo a saman ruwa. Duk inabin da ke yawo a saman ruwa, idan yanzu misali ko da goruba ce ka wurga ta kan ruwa, in tana tafiya akan ruwan nan kowa zai ganta. Abinda manzo Allah yake nufi, idan sa ɗaya ya burkulo waje, ya buntsuro waje, mun gane? Ya fito waje, ya kwala idan ɗaya, idan ya yi kullu haka ta waje. Da haka kana ganin shi kawai abinda zaka fara gani a fuskar shine idan ne zaka ga ya wani turowa, ba kyan gani kenan, ba kyan gani. Akwai riwayar da manzo Allah yake cewa annaha kaukab, manzo Allah ya ce zaka ga tana yalki, fitowar ta zaka ganta tas yadda ka san wani tauraro ne. Wana jahiza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wata riwaya kuma manzo Allah yake cewa kwarin idan kuma yayi rami. Da kwarin idan nan, kwarin da muke da shin nan, wannan kwarin idan nashi yayi rami, yayi baya, kuma idan ya fito waje. Ka kaddara a ce mutum ne idan nan kwata-kwata babu, bai da goshi a nan, da goshinsa da wannan yana abu tani muni eh yawa, to tani muni, to da wannan abin zaka samu sun zama suna flat suke. Ai kan kula nan din zaka ga yayi wani bakin gani. Yanzu akwai mutane da Allah yake jaraban su da accident ko konewa, ha ganin din ya wani dodewa, sai kwata kwata fuskar mutumin bakin gani. Ai akwai ta yariya na santa haka, ina kuma kusanta ba wata rubulun kutun za ka ganin ɗinta, ka santa ba, ba kyan gani. Za ga in tana son ta yi magana da kai tana juyo maka gefe mai kyan. To kaga wannan tsautsayi ne ma ya same ta. To shi kuma Isa da abin nan Dujal, asali ma wannan kwarin babu, gaba ɗaya nan flat yake kawai. Kaga gefe ɗaya muni, inda za ka kalla ya zama ka ɗan ga lafiyan fuskar, kuma shi kuma ramin nan ɗin kuma ya wani kwari ya yi baya sosai, kuma idan ya burtso waje. Da aka shi yasa malamai suka ce bayi da kyan gani. Shi yasa manzo Allah yake cewa ban taba ganin mutum mai muni mai tsoratarwa irin shi ba. Har ma wasu malamai suka ce wajen yadda kasa an masa plaster, yadda kasa an yi yaban wajen haka yake. Fas'altu man haza, Yace sai na tambaya shi kuma wannan waye ne mutumin muna haka? Qila hadal masihu Dajjal. Aka ce wannan ai shine masihu dujjal ai. Malamai suka ce shi kuma masih ɗinsa Annabi Isa masihul khair, dujal masihul shar. Suka ce shi an ce masa masih ne saboda idon shi ɗaya a shafe yake. Wasu suka ce a saboda goshi shi ne a shafe, bai goshinsa kawai bai da goshi, kawai fuskar shi ta tashi ta wani kawai daga ido kawai sai kai, bai da goshi, masihul hajib. Wasu suka ce a shi ma li annahu yamsau alal yamsau al-ard, shi ma saboda tafiyar da zai a doron ƙasa kamar shafan ta yake. Manzo Allah yake cewa kwanan shi na ɗaya zai yi sati ne a duniya, wata ɗaya zai yi a duniya, yamkusu shahran, zai yi wata ɗaya. Manzo Allah ya ce kwanan farko kamar shekara zai yi, idan rana ta fito ba za ta faɗi ba sai an yi kwana 360 a lissafin mu. Sahabbai suka ce manzo Allah ya zamu yi da sallah? Manzo Allah ya ce ku dinga kimanta sallah kawai, kuna ku kimanta awa kaza kawai ku yi sallah, kada ku ce to wannan yini ɗaya ba yin ɗaya ba ne, shekara guda ne. Kwana na biyu kaman wata ɗaya, kwana na uku kaman sati. Daga nan manzo Allah ya ce zai zama kuma lissafin shi zo kaman sauran kwanakin ku na yau da gobe. To amma a wannan ɗan tsakanin zai kewaye duniya gaba ɗaya. Wannan ruwayar ta wannan hadisin, hadisi ne ingantacce, na faɗa yana cikin Bukhari, yana Muslim, yana Bukhari ya ce na 5902. Amma matsalar shine wannan hadisin ya nuna kenan Dujal zai shiga Makka da Madina, tunda gashi manzo Allah ya ce ina dawafi a jikin ɗakin Allah naga Isa dan Maryam ko? Muna gama magana akan Isa dan Maryam kuma sai naga Faiza bil Masihi Dajjal, sai ga ni ga Masihi Dajjal. Manzo Allah ya ce kuma ba zai shiga Madina ba, ba zai shiga Makka ba. To gashi manzo Allah kuma mafarki ya gan shi. To sai malamai suka ce abinda manzon Allah yake nufi shine ba a wannan lokacin da annabi ya gan shi ba, a bayan wannan lokacin ne da ai wannan lokacin ba ya zo ne dan ya halakar da al'umma ba. An nuna manzon Allah ne shi dan ya gane sifarsa dan ya karantar da al'umma. Amma a lokacin da zai zo da asalin aikinsa na halakar da al'umma, to Allah ba zai ba shi damar shiga Makka da Madina ba. Shine abin da ake nufi. Akwai ruwayar wannan hadisin wanda manzo Allah ya ce fara'aitu Musa, naga Annabi Musa da Ibrahim da Annabi Isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da sifar su cikakkiya su ma. Manzo Allah ya ce amma Musa fa rajulun ja'adun ala jamalin ahmar. Manzo Allah ya ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutum ne wanda gashin shi a cure, na gan shi akan wani jamal, wani abin nan doki ja, makhdumun bi hablin, an yi masa linzami da igiya, kani anzu ilaihi idan hadara fil wadi. Manzo Allah ya ce kaman ka ce za gashi ina ganin sa ma ya gangaro daga kan wani tudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana sallah a cikin kabarinsa. Har ma manzo Allah yake cewa ka anni anzur ila Musa, kaman ka ce yanzu yanzu ga ni ina kallon Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Akwai riwayar Anas marfu'an, manzo Allah yake cewa al-anbiya wa ahya'in fi quburihim yusallun. Manzo Allah ya ce na ga Annabi Musa a cikin kabarin shi yana sallah. Manzo Allah yake cewa da haka su annabawa a cikin kabarin su rayu ne suna sallah. Akwai riwaya daga Anas take cewa inal anbiya la yutrakuna fi quburihim ba'da al-arba'in layla, ba za a bar annabawa a cikin kabarin su wuce kwana 40 ba, walakinnahum yusallun, za su dinga sallah. Iya lokacin da za su ɗauka ba su ibada dan wannan kwana uku ne a wata ruwaya, wata ruwaya kwana 40, bayna yadayillahi hatta yanfuku fi suwar. Manzo Allah yake cewa za su dinga tsayawa gaban Allah suna ibada har sai an yi busa a cikin ƙaho. Idan wannan ruwayar ita ce ruwayar da aka riƙe ake sadakar 40, to a cikin rawin hadisin akwai Muhammad Sayyid Hifzi, malaman duniya sun ce rababbe ne. Akwai maganar Imam Al-Ghazali yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an akramu ala rabbi min an yatrukuni fi qabri. Manzo Allah ya ce Ubangiji na ina da karamci a wajensa da ba zai banni cikin kabari na ba da talasin wuce kwana uku ban ji manzon Allah wala usalli lahu. Manzo Allah ya ce in wuce kwana uku cikin kabari na ban wa Allah sallah ba. Manzo Allah ya ce Ubangiji na zai mun wannan karamcin, ba zai banni wuce kwana uku ba a cikin kabari bana mai sallah. In aka wuce kwana uku Allah zai tare ni ci gaba da masa sallah a cikin kabari na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shine abin da Al-Baihaqi yake ganin cewa annabawa suna rayuwa cikin kabarin su irin rayuwar da suke a duniya, suna ibada suna komai. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Abi Huraira, manzo Allah yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya, ba za a taɓa samun wani ya min sallama ba illa raddallahu alayya ruhi, face Allah ya damun da raina hatta uraddu alaihi salam. Manzo Allah ya ce sai na maida mai sallama. Sai idan ka je kabarin manzo Allah ya ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu ala Abi Bakrin, assalamu ala Umar.
Da haka manzo Allah ya ce kana mun sallama za a dawo min da raina in ansa maka sallamar taka. To amma sai dai wannan ruwayar malamai suka ce akwai wani abu da zai dan zo mana iskali. Iskali shine kenan dawo da ran da za a wa kenan ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bar jikinsa ba kenan. Dan kaga ba za ka samu sakan ɗaya ba face akwai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. To kenan ka iya cewa ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar jikinsa ba. To sai malamai suka ce abin da ake nufi da a dawo masa da ransa shine ran aqiba dafnu hali annaha tu'adu thumma tanzu thumma tu'adu sallamna lakin laysa binaz'in mauti wala bal la mashaqqata fihi. Yace kenan da manzo Allah yake cewa za a dawo min da raina in an sa maka sallama, kenan in ka manzo Allah sallama za a dawo masa da ran, haka ne? Kenan in aka dawo masa da ran kenan an cire ne ai. In wani mai sallama za a dawo da ran, ya an sallama kenan za a sake cirewa ko? Kuna gane karatu? Da manzo Allah yake cewa ba za a taɓa samun wani mutum ya mun sallama ba face an dawo min da raina an samu sallama. Kenan wani ma in ya zo mai sallama za a sake dawo da me? In an dawo da shi kenan ɗazu da wancin ya masi an sake na ammi. Yawwa. To me manzo Allah yake nufi da wannan riwaya, da riwayar da yake cewa ba za a bar annabawa sama da kwana uku ba face an dama da ranmu mun bauta Allah? Ya za mu haɗa wannan riwayoyin? To sai malamai suka ce cire ran da ake nufi cire rai ne wadda babu wahala a jikinsa, ba irin cire rai na mutuwa ba ne, kaman cire rai lokacin bacci ne. Yanzu wa yake jin azaba lokacin da ya bacci da aka cire ransa? Allah ya tawaffa anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kana bacci Allah ya cire ranka, wani wahala ka ji? Babu. To irin wannan ne manzo Allah yake nufi, kawai kaman ka ce ana switching din kawai ran ne, kawai ana switching ran ne a kai shi fadar Allah, daga wani ya zo ya sallama a dare shi annabi ya ansa masa, a mai da shi fadar Allah daga manzo Allah. An gano sannan kuwa? Da haka manzo Allah yana tsakanin sa, yana tsakanin jikinsa, yana tsakanin fadar Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. A sannan malamai suka ce to kuma ya za mu yi da maganar da manzo Allah yake cewa al-anbiya'u yusalluna fi quburihim, annabawa ahya suna raye, suna raye fi quburihim cikin kaburukan su, yusallun suna sallah. Wanda har manzo Allah ya ce ya ga Annabi Musa yana sallah cikin kabarin sa. Manzo Allah ya ce akwai wani mutum da manzo Allah ya ce ba ma annabawa ba ma, akwai mutumin da manzo Allah ya ba mu labari yana cikin Ahkamul Janaiz na Albani. Manzo Allah ya ce za a zo a binne mutum, mutum zai rasu bayan la'asar, za a zo binne shi da rana ta faɗi. Idan aka zo a tada shi za a masa tambayoyi. Idan mala'iku za su masa tambayoyi sai ce ka tashi za mu maka tambayoyi, sai ce da ni usalli, ku ƙyale ni sallar la'asar, ga ranar ta kusa faɗuwa, dan ya rasu bai sallar la'asar ba. Da ni usalli qabla an taghruba shams, ku ƙyale ni sallah kafira ta ce ba mu ansan, in ka ba mu ansan za ka yi sallar. Wannan ba ma annabi ba ne. Manzala ya ce mutumin da ya mutu bayan la'asar, a lokacin la'asar bai sallar la'asar ba, wannan shine abin da za su yi da mala'iku a cikin kabari. To sai malamai suka ce ya za mu yi da wannan ibadar kenan tunda a cikin kabari babu takalifanci. Ai kabari ba wajen ibada ba ne, duniya ne gidan ibada. Ai daga mutum ya riga ya mutu shikenan takalifanci ya riga ya kare. Ga annabawa suna sallah, ga mutane a ce suna sallah. To sai malamai suka ce ba shi wancan na mutum ba sallah zai yi ba, za a nuna masa ranar ta faɗi ne dan a nuna mala'ikun kularsa da sallah dan su gane darajar shi kafin ma su fara mai tambaya. Eh, su kuma annabawa dama a'a, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Malamai suka ce shahidai ma ƙasa ba ta cin jikinsu. Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un. Idan shahidai a wajen Allah rayu ne ba mutuwa suka yi ba, ya kake ga da annabawa da suke gaba da shahidai? Ai sai kamata a ce suna rayuwa ba za su mutu ba ai. Da haka da wannan malamai suka haɗa wannan abubuwan da suka ɗan ci karo da juna, suka ce babu matsala, annabawa suna cikin rayuwa da Ubangiji ya san irin rayuwar da za su yi a cikin kabarurrukan su da a gaban Allah, ba irin wannan rayuwar da mu muke kuma a cikin kabari tamu da tasu da bambanci. Dan ka kula manzo Allah lokacin da Isra'i da Miraji, annabawa gaba ɗaya an halatto da su, manzo Allah ya musu sallah. Haka ne? Kuma sannan da ya je shi sama, a sama ta ɗaya akwai annabawan da ya gani, ta biyu har ta shida akwai annabawan da ya dinga gani. Har ma manzo Allah ne, Annabi Musa ne ce ka koma sallah guda 50 ta al'ummar ka yawa. Kenan su annabawa suna wata rayuwa ta musamman. Za Annabi Isa alaihi salatu wasallam barrafa'ahu Allahu ilai, da aka ɗauke shi rayuwar shi ta tsaya inda ta tsaya, har yanzu yana rayuwa wajen Allah bai mutu ba ai. To Allah ne ya san irin rayuwar da su annabawa suke yi, suna cikin wata rayuwa ce ta musamman, ba irin rayuwar da idan mutum ya mutu kuma shi ordinary mutum yake yi ba.
To amma malam, wanda zai faɗa aka yi wanda ya damu da sallah ba.
Eh?
Sai wanda ya
Mumini dama ake faɗa. Eh, sosai ma kuwa mumini wanda ya damu da sallah. Amma dama in ya ga dama in ya ga dama ba zai yi ba, ai wannan bugu ma zai ci.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.